أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da karatunmu, wato a cikin Fawaid fi Daqa'iq, fa'idodi a mintuna kaɗan. Muna nan akan jerin addu'o'in da muka ce suna da, wato ana kiransu jawami'ud du'a, addu'o'in da Annabi ya kasance yana yin su wanda sun kumshi abubuwa da yawa. Mun yi ta ɗaya, mun yi ta biyu, yau za mu yi ta uku insha Allah. Wato ta ɗaya ɗin da muka gani ita ce wadda mutum zai karanta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ko ya ce rabbana, ko ya ce allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ta biyunta muka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wagga ta uku ga ta nan wadda za mu ganta, wato ita ma addu'a ce wadda ana yin ta, ta ƙunshi abubuwa da yawa. Za ka ce Allahumma ghafirli, ga shi ka wadda muke gani, Allahumma ghafirli warhamni wa'afini warzuqni. Allahumma ghafirli, Allahumma ghafirli warhamni wa'afini warzuqni. Ka ce Allahumma ghafirli, ya Allah ka mina gafara, warhamni, Allah ka mina rahama, wa'afini, Allah ka bani lafiya, warzuqni, kuma ka arzuta ni. Da haka dai ka roƙi abubuwa da dama, baka tsaya akan abu guda ba. Ka nemi gafara, ka nemi rahama a wajen Allah, ka nemi lafiya da kuma arziki. Sai ya ce na an samu hadisi daga wato Abi Malik al-Ashja'i, Allah ƙara mishi yarda, ce Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, wato Allahumma gafirli, lalle ga addu'a da muka ji ta Allahumma gafirli, sai ce fa inna haula'i tajma'u laka dunyaka wa akhiratika. In ka roƙi wannan, ka roƙi duniyarka da lahira, wato da lahirarka. In ka yi irin wannan addu'a, ka nemi wato amfanin duniya da amfanin lahira, ka roƙi duniya, ka roƙi lahira, kamar yadda ta rabbana atina fi duniya ita ma haka take. Da haka dai sun kumshi abubuwa da yawa. Yana da kyau mutum ya ƙoƙarin koyar irin wannan addu'o'i, wato jawami, ya riƙa maimaita su a lokuta daban-daban, wato a rayuwar shi, sai ya samu haske a rayuwar shi, ya samu fa'idodi da dama. Wannan shine abin da za mu magana a yau.